Assalamu alaikum, ladies and gentlemen. Barkanmu da sake saduwa a wannan podcast program namu. Yau na so in yi wata magana da na yi wani program a najin a SAS ne. So gaskiya wannan content ɗin ya yi going viral. Mutane suna ta magana a kai, ya za in sai da gidana in kafa jari? Wasu na kawo cewa ai Annabi ya ce ba a sai da ƙasa a kafa jari. Sun yi reference da maganganu na wasu malamai. So alhamdulillah, shi kansa malamin da ya zo yi wannan magana daga baya ya tuntuɓi wasu malaman kuma ya janye maganarsa, ya dawo ya ba da wata fatawar daban. So karkari ne mutum ya ƙara koma ya duba ya ga abin da malamin da ya ce. Gaskiyar magana, har yanzu ni ina nan akan bakana na cewa idan fa ba ni da yanda zan yi, ba ni da yanda zan yi, ban da jari kuma ina da gida ko ina da fili ko ina da wata kadara, so ban ga amfanin wannan abin a wajena ba in har zan je in dinga roƙon mutane su bani. Ba shi da amfani. Jari idan ka kafa shi, kuɗi ne da zai dinga haifan ma kuɗi. Kana juyawa, kana kasuwanci, kana samun riba. Da yawa wasu a cikin comment ɗin sun ce sun sai da gidansu kuma yanzu sun kafa jari, kuma yanzu suna gina wancan wanda ya fi shi. Su kaga wannan abu ne na ci gaba. Bayan da za a yi ka bar abu baka juyawa, kawai yana tsaye yana ajiye, kai kuma ka je baka da halin da zaka ci, baka da kuɗin da zaka yi amfanin yau da gobe, yanda rayuwar nan ta yi tsada, kuma ka zo ka ce kana kallon kadaran nan kawai ka bata a kadara. To me amfanin ta? Me za ta yi ma? Ko ka zo ka riƙe wayar dubu ɗaruruwa kaza ko miliyoyi kaza, kuma baka da aiki, kuma baka da abin da za ka yi, me amfanin ta? Ka sai da ita, ka sai karama, ka kafa, ka samu jarin da za ka yi sana'a wadda Allah da wannan abin Allah ya albarka, sai ya zo sai ma wancan wanda ya fi. Ko kana hawa mota, ka ga mutum a gidan mai yana roƙon kawai da Allah ka taimake shi, ka bashi kuɗi zai zuba mai. In dai haka ne, wannan motar me amfaninta a wajenka? Ko wannan mashin ɗin me amfanin shi a gurinsa? Ita sana'a, duk yanda ka fara ta, na farko discipline ne. Sai mun yi dedicating, sai mun ɓata lokaci. Ba rana ɗaya za mu zama wani ba, ba rana ɗaya za mu zama wani abu ba. Dole idan muna yi a hankali a hankali har Allah ya buɗa mana. Sannan normally mukan mai da kasuwancinmu kamar ba mu ɗauke shi da muhimmanci ba, maybe saboda sana'a ta karama ce, ko kuma a'a, kawai ina targeting ɗin wata. Duk business ɗin da zaka fara, in dai har kana da passion a kai, idan ka fara, ka ba kanka target: na fara sai da abu kaza this January 2024, insha Allah January 2025 ina so business ɗin ya kai level kaza. So kullum kana tashi da safe kana tunanin wannan target ɗin naka. So a haka za ka ga kayi achieving target ɗin. Amma muna business randomly kawai, ina business, ina kasuwanci, in fita kawai yau in dawo, ban da wani target, ban da wani abin da nake ƙoƙarin cimma. So za ga shekarar ta zo ta ƙare, kai baka san ma me kai ba. Sannan ba mu da spending discipline. Normally za ga cewa mukan spending abin da ya wuce samun mu. So inda za ka yi business ka dinga kashe kuɗi anyhow ya wuce samun ka, ba za ka je ko ina ba. Dole ne mu sa kanmu spending discipline, kamar yadda idan kana so ba za ka yi kiba ba, ka rage kiba, ko kuma ka zauna ka zama healthy, dole ka samu discipline na yadda za ka ci abin da za ka ci. Bayan da za ka zo ka ci komai, ka ce za ka ci komai a lokacin da ga dama, kuma sannan ka ce za ka zauna da lafiya, ba zai yiwu ba. So haka shi kansa business, dole akwai abubuwan da sai ka bi su mataki bayan mataki kafin ka cimma gaci. Kar kawai ka ce za ka fara business don kaga wani yana yi yana samun kuɗi, ko don kaga wani yana yi yana achieving abubuwa da yawa, kai kuma baka da passion a kai, baka san irin passion din da ya abin nan ba kafin ya kawo wannan wuri. Ya yi haƙuri, ya bi matakai daban-daban, ya yi follow obstacles da hardship da sauransu. Ba lokaci ɗaya ya zama na ba. Sannan duk business da za mu fara, ya zama da cewa muna da wanda zai guiding din mu akan wannan business. Wane yana irin wannan business din, so wane ya kai ka zo ka kawo wannan abin? Wannan abin da zai guiding din da zai bamu shine zai sa mu achieving a business din. Kar kawai zan ci fara business kawai ba tare da wani zan ba. Duk abin da kai ko kake so kai, akwai wani wanda ya riga ya riga ka. Za ka iya zuwa ka same shi ya Guiding ɗinka through. So gaskiyar magana, ina na akan bakana, gidanka da kake ciki, idan kana da jari, alhamdulillah, haka ake so ka mallaki gida. Baka da jari, baka da sana'a, sai da shi ka kafa jari, ka dage kuma ka yi addu'a. Insha Allahu za ka zo wata ranka ce ka gina wanda ya fi shi. An yi wannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Sannan akwai mutane suna magana cewa ai ba Allah bai tsara kowa ya arziki ba. Amma haka ne mana, dole akwai talakawa, akwai masu kuɗi. Amma kuma kai Allah ya rubuta ba za ka yi arziki ba? Wannan shi ne tambayar da za ka yi kanka. Ba lallai ba ne ba, baka sani ba. Saboda haka tashi za ka yi ka nema tukuru, kuma Allah da duk wanda ya tashi nema, Allah zai bashi. Kada wai in ce kawai ni shikenan in zauna, ina zaune zan samu abin da nake bukata ko nake so. Wannan gaskiya, wannan tunanin mu kau da shi. Yanzu rayuwa ta yi tsada. Yanda kake, abin da kake samu yanzu, purchasing power is very very low. Abin da ka dan samu, za ga cewa da za ka iya abu kaza, amma yanzu fa ba zai ma shi ba. So dole ne mu dage mai business din da zai dinga kawo mana kuɗi domin mu tsira da mutuncinmu da addininmu da lafiyarmu da kuma komai na rayuwa da muke bukata. Sannan duk wanda ya tashi, Allah zai taimake shi. Assalamu alaikum.